تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 19 ga watan 7 shekara ta 2013. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratun Nisa. Ban sani ba Allah rama ko zaka tuna inda muka kwana.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah madaukin sarki ya ce wa atun nisaa, ku baiwa mata sadaqatihinna, wato sadakokinsu. Idan za a auri mace dole sai an ba da me? Sai an ba da sadaki. Wannan sadaki da za ku ba su ba sayan su kuka yi kuka biya ba. Allah ya ce nihla, a matsayin kyauta. Wata kyauta ce da Allah ya tilasta wa miji ya yi wa matarsa lokacin da zai aure ta. Ba farashi ne sai ya yi biya ba, a'a, kyauta ce aka tilasta masa ya ɗauka ya bawa, ya ba matar shi.
Shi yasa ba a aure babu sadaki. Na'am. Ya halatta sadakin a ce bashi, amma a san nawa ne. Daga bayan Allah ya ba da dama sai a yi me? Sai a biya. Amma ba a ce wai babu sadaki gaba ɗaya ba. Akwai auren da ake yi ana ce masa auren sadaka. Ban sani ba ko ta nan wajen Yola ma ana yin irin shi. Kawai sai a ce an wanke budurwa an kai wa malam sadaka. Cuwa-cuwa ce, addini bai yarda da shi ba. Wato wani hadisi ne aka samu sai aka lankwashe hadisin aka bata fassarar shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalath. Idan dan adam ya mutu to aikin da zai samu lada duka ya yanke, sai dai hanyoyi guda uku. Me ya hanya ta farko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Me ake nufi da sadaka mai gudana? Ka gina masallaci ko ka gina makaranta ko ka tona wata rijiyar burtsatse ana samun ruwa, ko ka dasa bishiya ana shan inuwarta. Kai wani aikin alkhairi irin wanda bayan ka mutu za a ci gaba da cin moriyarsa. Wannan shi ake cewa mai sadakatun jariya. Duk wanda ya san masallacin nan bara bana in ya zo zai ga akwai canji. Akwai bayan Allah da suka cire kuɗinsu suka kashe suka ƙara gyara masallaci da inganta shi. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka gina musu gida a aljanna. To wanda ya irin wannan aikin ko ya mutu ba za a daina bashi lada ba. To sai maluma suka dan canja abun. Da yana sadaqatun jariya, anna'atu wal man'ut, as-sifa wal mawsuf. Sai suka canja wasalin, sai suka ce sadaqatu jariyatin. Sadaqatu jariyatin. Da yana sadaqatun jariyatun, sai kuma sadaqatu jariyatin. Dan wannan wasalin da aka canja har ma'anar ta canja. Yanzu ya koma sadaqatu jariyatin, sadaka da budurwa. A ce shine hanyar da zaka rinka samun lada in kayi ko bayan ka mutu. Ina fata an gane wannan. Abin da ya jawo haka kuma shine bari malamai cikin wahala ba a taimakon su. Shi malami yana da wayo, ba za ku bashi cikin wahala ku zauna lafiya ba. In ba za ku taimake shi ku lura da shi ba, shi zai kirkiro hanyoyin da zai taimake kansa. Sai ya samu yan bidiyoyi bidiyoyi haka ya kirkiro muku, amma in ka natsu ka kalla sai kaga akwai abin da ake dan cafkewa ta wannan hanyar. Kuma laifin su waye? Laifin ku ne. An bar malamai ba a tallafa musu. Mace sai an ga wata yar musaka musaka haka sai a ce wannan ta malamai ce, Allah ya isa. To za ka ga laifin malamin ya dan kirkiro wannan hadisin? Ai ba za ka ga laifin shi ba. Saboda haka sai a daura yarinya aure ba san ma za a kai wa ba. Sai kawai a ce a daura da Muhammadu, ai duk ɗa namiji Muhammadu ne. Ƙarya ne, ba kowa ne sunan shi Muhammadu ba, kowa da sunan da aka sa shi. Saboda haka sai a ɗauka da Muhammadu, a daura da Muhammadu sai a kai wa Umaru ko a kai wa Adamu. Akwai gaskiya a ciki? Ba gaskiya a ciki. Sannan babu siga, aure dole a samu siga. Ni wane ina tambayar wa kaina ko ina tambayar wa wane auren wance in turo shi aka yi wakili bisa sadaki kaza, shi kuma ya ce me na auren masa a bisa sadaki kaza, shi kuma ya ce na karɓa masa akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu aka samu siga. To irin wancan aure na sadaka babu siga a ciki, saboda haka ɓaran-ɓara ma kawai aka yi. Sannan dole sai mun gyara sigogi fa a wajen aure. Siga a wajen aure fa ana kwaba. Har wajen auren ahalus sunna sai ka je ka ji siga wato an dakuna ta. Kawai a zo a zauna shi kenan a ce to a fara a fara, sai wani ya matso daga gaba ya ce to muna neman iri. Sai a ce irin me? Ce irin mutum. Sai ka ce wata albasa. Sai a ce to mun baku, to mun karɓa. Ban gane ba. Wa aka ba? Me aka bashi? Wa ya karɓa? Me ya karɓa? Wa ya karbawa? Kaga yanzu wannan kace zaka ba da shaida ba za ta zama shaidar zur ba? Ko kuma a ce mun baka ka bashi.
Ko ba yi wannan sigar? Mun baka ka bashi ko mun baka ka kai mashi? A'a, duk wanda kuka ce mun baka fashi aka ba. Ko gane karatu? In an zo siga sai an fayyace komai an gane shi. Ba mun baka ka kai mashi duk ba siga bace. Sannan ana ɗaura aure da kalmar bayarwa ma ko ba a ɗaurawa? Malamai sun yi maganganu a kai. Kalmar bayarwa malamai suka ce ba ta zama siga sai an haɗa ta da sadaki. Ko? Shi ne malamai mutasar yake cewa wa fi wahabtu bi sadakin. Idan na ce na baka auren wance bisa sadaki kaza, to auren yayi, siga ta yi. Amma in na ce na baka kawai ban ambaci sadaki ba, malamai suna ganin siga ba ta yi ba. Saboda ita siga ana yin ta ne da kalmar aurarwa. Da kalmar me? Aurarwa. Annabi Musa sanda za a daura masa aure, me baban ya faɗa? Inni uridu an unki haka.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج.
Fa in atmamta.
فإن أتممت عشرا فمن عندك.
Why?
وما أريد أن أشق عليك. ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Annabin Allah ne za a daura wa aure. Ga abin da uban ya ce, inni uridu an unki haka, lalle ne ina nufin in aurar maka ihdamna tayya hataini, ɗaya daga cikin ‘ya'yana mata guda biyu, ala an ta'ajura ne samaniya hijaji. Sadaki shine za ka yi mun kiwon tumaki shekara 8, shine sadaki. Kiwon tumaki shekara nawa? Shabdi da za a sa wannan dokar ayola ba kowane matashi zai aure ba. Ce in za ka auri 'yar mutum to sai ka masa kiwo shekara 8. Wani na nuna maka mace tana da daraja, tana da kima. Kusan mu babban matsalar da ake samu a halin yanzu shine ba a kimanta aure sosai. Ba a kimanta me? Shi yasa kullum matasa takarda ake rubutawa, ayi wa'azi malam, aure yayi tsada, ayi wa'azi lalle a rage farashi saboda a samu damar yin aure. A ba a rage farashi za ku ce ba, ku ce a bi shari'a wajen aure. A bi me? Shari'a. Ya shari'a take in za a yi aure? Miji ba a ɗora maka komai ba sai sadaki. Shi kadai aka ce ka kawo. Sadakin ko ba a yanke ba, gwargwadon ƙarfinka. Kun gane wannan? Shi kuma uban ya ba ce ya kashe kwandala ba, naira ɗaya ba wanda ya ɗora masa ya kashe. To yanzu kaddara kai miji an sassauta maka, baka wahala ba. To shi uban ya fa ya ake nan za a auren? Kana jira a kawo ma gado. Wa ya gaya maka haƙƙin uban ya ne ya saya ma gado? Kana so a kawo maka ƙatuwar katifa 14 inches. Kana jira a kawo kujerun ɗaki, leda tsakar ɗaki, tukanen girki. Duk wa ya gaya maka sabuwar buta da sabuwar kula? Duk wannan kana jira a yi me? Kana jira a kawo. Wa ya gaya maka aikin uba ne wannan? Wani ma har da gara sai an ɗan haɗo da ɗan wani buhun shinkafa ta tuwo da dafawa da katan ɗin taliya da galan ɗin man gyaɗa da galan na manja da dakakkiyar kuka da daddawa da ledodin magi da kafi zabuwa da wani kana jira a kawo maka daga gidan ubanya. Waye ce maka? Waye ɗora masa wannan? Ina aka ce? Ba wanda ya ɗora mashi. Abinda aka ce yadda ka ce ita ba ita kace kana so ba? Sanda ka je neman auren ta ka ce ina son ta da sanda kujeru? Ko ita kadai kace kana so?
Ita kaɗai.
Sanda aka ce an baka ita, da me aka ce an baka?
Ita kaɗai.
Ita kadai haka za a kawo maka da ita sai rigar jikinta. Ba wanda ya dora wa ba. Aikin sa ya gama, ya rene ta, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya ba ta tarbiyya, ya ɗauki nauyin ilimin ta shekara 10 sha kaza ko 20 da kaza, ya gama aikin shi. Yanzu kai ka zo ka ce za ka aura, aikin wane ne? Aikin ka ne.
Sai da Ali radiyallahu anhu da ya zo yana neman yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Fatima da aure. Manzon Allah ya ce maza ka je ka nemo sadaki. Dan abin da ya samo ganima a fagen daga shi ya tattara ya kawo aka sayar. A ciki aka je aka siyo mata tabarma, a ciki aka siyo bargo, aka siyo mata randar ruwa, aka siyo tukunya, duk abin da ake buƙata a ciki aka siyo, iya inda kuɗin ya ƙare shi kenan. Sai a tattaro ayi me? Sai a kawo masa, an gama. Yanzu kai aka ɗaura auren yarinya kawai sai ka gyara ɗaki. Ko? Wani saboda tsabar korowa har gidan uwar abin nan gidan yarinyar zai aika. To mun ga ya kamata mu faɗakar da ku dan ba ku san yadda ɗakunan suke ba. Ɗakunan ciki da falo ne, kuma kowanne yana da windo biyu saboda wajen labule. Kun ga za ku yi labule guda biyar kenan. Ka ji labulen ɗakin ma daga ina yake jira a kawo?
Can gidan.
Da gidan su yarinya waye gaya maka? Kana jira a kawo ma sabuwar buta, waye ce? Ba wanda ya dora maka wannan. An gane wannan? To da za a bi sunna da ba matsala. Kuma da ba za a rinka yawan sake mata da ake sake wannan ba. To amma da yake matan sun yi arha shi yasa ake ta sake su ba ji ba gani. Yanzu ka je Saudiya ka ba balarabin Saudiya shawara ya sake mace, ba zai fara ba. Saboda ya san wahalar da ya sha. Su sun tsananta gaskiya, sun wuce ka'ida. Domin a ka'ida la darara wa la dirara, ba za a kuntata wa iyayen yarinya ba, shi ma ango ba za a me ba, ba za a kuntata masa ba. To su can matsala in ka je kace kana son yarinya, ɗakunan da ka gina mata sai sun wo kwamiti daga gidan matar an zo an duba. In kicin din yayi ƙarami su ce ba su gamsu da wannan kicin din ba, a rushe shi a ƙara faɗaɗawa. Idan kicin cabinet da kai ba irin na zamani ba ne su ce wannan ma bai yi ba. Dole sai sun zo sun ga komai yayi. Gado wani iri kasa, ba za a kawo ta da gado da gidansu ba. Dr. Dokaji, ko ana kawo ta da gado? Ba a kawo ta da gado. Set ɗin kujeru ba ruwan uba, duk aikinka ne kai. Kuma sai sun zo sun duba, in kujerun ba su yi su ce wannan ba latest ba ne. Ya za a yi? Ta ce to ka kai su su wal haraj, ka gwanjatar da su, ka sayo model wanda ake yi. Yan mu ba za ta zauna a nan ba. Labule sai ta gaura idan aka yi. Komi sai ka gyara tsab. Tukwane ka tana da gas kuka, komi ka tana da. Ran da za su kawo ta daga ita sai rigar jikinta za a ɗauko ta da gidansu. Ta sha ado, sadakin da ka kawo an saya mata gwalagwalai an rataya mata a wuya. Ta sha ado, haka za a ɗauko ta ita kadai. A kawo ta a ce to Allah ya zauna da ku lafiya. Komi kai za ka tanada. Buta kai za ka saya. In ba haka ba kai alwala da gwangwani, ba abin da ya shalle ta. Ba abin da ya dame ta. Kuma kar ka ɗauka wannan ma ka tsira, in ta zo ko mulki za ta miƙe a gidan. In kai ma'aikacin gwamnati ne da ka karɓo albashin ka zo ka ce to na karɓo. Ta ce to mu tafi shopping. Ta zauna a bayan mota ka ja ta. Saboda gata doka ne ma ta tuka mota, wai aikin wahala ne. Kawai ku tafi supermarket. In kai parking ta ce to kar kashe motar fa, saboda in ka kashe za ta yi zafi, a bata haka da AC yadda in ta fito kai tsaye kawai za ta shiga cikin sanyi, ba ta da matsala. Ka ce to shikenan sai a shiga. Ana shiga ka ɗauki ɗan keken nan da ake turawa. Kana turawa kana bi, ita ce duk abin da ta ga yayi mata. Bombita ta jefa ciki, meye ta jefa, bota ta jefa, siga, duk abin da ta ga yayi mata ta ɗebo, kai kuma kana abin nan. In ya ce ka ta ce ka kai mota, ka juye ka dawo, daga ina ka tsaya, daga nan, sai kuma a ci gaba. Sai ta gama gaba ɗaya ta ce yaya, ta ce khalas. To sannan kai zaka je kanta ka ba da bil, duk kai zaka biya. Kan ka gama biya ita ta wuce mota ta shiga ta kwanta a baya tana jira ka zo. Kana zuwa kuma ka tuka ta ka mai da ita gida. Kana zuwa kana parking shikenan ta fito, ita kuma ta shige cikin gida. Kai kuma a barka kana ta kokuwa da kaya zaka shiga da su. Dama ta bar AC din falon ta a kunne. Tana zuwa ta faɗi kan doguwar kujera ta kunna talabijin ta ce ta'aban khalis walla ta'aban khalis. Kun san ba ta'aban khalis? Wai wallahi ta gaji tilis. Wai duk wannan akai wai ba kai ne ka gaji ba. Waye gaji? Wai ita ne ta gaji, ita ce ta yi aiki. To za a riƙe mace da kyau ko ba za a riƙe mace da kyau ba?
Wannan tsarin nasu kuskure ne, bai yi ba, saboda yayi me? Yayi tsanani da yawa. Amma dai akalla a bi shari'a, ya zama na uba bai wahala ba, ango shi ma bai wahala ba. Idan uba yana da wadata, ganin damarsa, duk abin da ya wa yarsa kyauta ce, ya halatta. Duk abin da ya wa yarsa me? Kyauta ce. Amma kai ba wai ka zauna a lankosa ga kwai kana jira a kawo ba. Kai kuma sadaki kara tsananta maka, gwargwadon abin da ya kamata ka ba da kai me? Ka ba da. Abin da ake fata Allah ya wa auren albarka. In Allah ya buɗa muku, duk abin da take so sai ka mata. Akwai wani mutum a Kano, haka yake aurar da 'ya'yansa. Ko wani abin ban sha'awa, 'yarsa ba ta taɓa kwante ba, ribibi ake wajen auren 'ya'yansa. Da ka zo ka ce kana son 'yarsa da aure, ya ce to shikenan, za mu bincike tukuna a kanka. Ya ji kai mai addini ne, kana da sana'a, ba dan ƙwaya ba ne, ba dan shalisha ba. Ya ce to na baka izini, ku je ku yi magana. Da kun ɗan yi fira, ka zo ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya ce to dakata, ya kira ta, kina son shi? A ni baba wallahi ba na son shi. Ya ce to kai in ƙara ganin ka, ta ce ba ta son ka. Eh, ina son shi. Ya mike, ya mike, to ban yi daune ya ƙara magana da ke ba, na miki miji, an gama. Kai eh, to ci gaba da zuwa. Da lokacin aure ya yi, ce je ka kawo sadaki, abin da Allah ya hore maka. In ka kawo 50,000, sai ya ɗauka ya tafi kasuwa. Iya inda 50,000 ta tsaya, to kayan da za a kawo ma kenan. Ba abin da ya shalle shi, kwabo ba zai kashe ba. Shi dai ya karantar da yarinya, yayi mai ya tarbiyyance ta, kawai sai a kinki mota da kuɗin da in 25,000 ka kawo, iya inda 25,000 ta tsaya shi za a yi. Ba abin da ya shalle shi. Kuma kun sauni abin mamaki, kowa so yake aure yarsa, saboda la darara Wala dirara.
wala dirara.
Saboda haka dole sai mun zo mun yi gyara akan harkar aure. A wajen siga kuma sai an yi siga wacce ta dace, dan da siga ake daura aure. Ya ake siga a musulunci? Idan kai ka zo da kanka ya halatta, in kuma wakili ka turo ya halatta. Sai dai miji baya da waliyi, shi miji wakili yake da shi. Wa ke da waliyi? Mace ita ke da waliyi. To in ka turo wakili, ga shaidu a haɗe, sai wakili ya yi magana. In ya iya kuɗubatul haja ya yi, in bai iya ba, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, yayi wa annabi salati saboda neman albarka. Sai ya ce ni wane ina nemar wa wane, sai ya ambaci sunan angon, auren abar walittakarka wance, sai ya ambaci sunan yarinyar, a bisa sadaki ₦50,000 akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai shi wali ya ce ni wane na aurarwa, ni wane waliyin wance na aurarwa wane, sai ya ambaci sunan angon. Ba zai ce na auren maka ba, ko ba ta kace na aurarwa wane da wance a bisa sadaki kaza akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk shaidu suna zaune suna ji. To daga nan wanda ya zo tambaya sai ya ƙara yin magana, sai ce ni wane na karɓa wa wane auren wance. Ba zai ce na karɓa ba, in ya ce ya karɓa to matar tashi ce. Na karɓa wa wane auren wance a bisa sadaki kaza kan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shaidu kun shaida, su ce mun shaida, aure ya ɗauru. Aure ya yi me? Ya ɗauru. Addu'ar da ake wajen ɗaurin aure ba da ita ake ɗaura aure ba. Ita addu'ar ana yi ne saboda neman albarka wa auren, ko an yi ta ko ba a yi ta ba, aure ya ɗauru in an yi wannan. Daga nan aure ya yi me? Aure ya ɗauru. Yadda ake siga kenan, ba irin sigar da muka saba yi ta al'ada ba. Ba zan manta ba, mun taɓa zuwa wani ɗaurin aure a wani gari cikin jihar Katsina da su Sheikh Yakubu Musa. Muna zuwa sai aka zo za a yi siga, kawai sai aka ba mu sanarwa, aka ce Idi ya je gidan hali ya nemi ɗaya an bashi, shi kuma ya ba Malam Mutare. Jama'a ku shaida, aiwa Annabi salati. Na ce duk wanda ya shaida ya shaida zur, da ba mu san waye angon wace ce amaryar ba. An ce Idi ya je gidan hali ya nemi ɗaya an bashi, shi kuma ya ba Malam Mutare. To wane ne angon a cikinsu? Waye angon? Kun gane kwabar da ake a wajen ɗaurin aure? Wannan dole sai mun gyara ta domin siga ta tafi daidai da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Qur'ani ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ku baiwa mataye sadakokinsu a matsayin me?
A matsayin kyauta. To menene gwargwadon sadaki? Menene gwargwadon sadaki? Shari'ar musulunci bata kayyade wani abu da cewa shine gwargwadon sadaki ba. Bata yi mai ba? Bata kayyade ba. Amma malamai na mazhabar malikiya sai suka yi wani kiyasi. Tunda ba a kayyade, aya bata ce kaza za a ba da ba, hadisi bai ce kaza za a ba da ba. Ina fata an gane wannan. Sai suka ce to ai idan mutum ya aure mata zai ji daɗi ne da wata gaba daga cikin gaɓoɓin jikinsa. To menene gwargwadon abin da idan ka sata za a iya yanke maka gaba? Gwargwadon abin da in ka sata za a iya yanke maka gaba shine mai rubu dinar. Sai suka ce to lalle ya ba da sadaki ya kai me? Ya kai rubu dinar. Ina fata an fahimci wannan. Wannan kiyasi ne wanda malamai na mazhabar malikiya suka yi. Wannan ne yasa a mazhabar malikiya sadaki babu dama ya gaza rubu dinar. Idan ya gaza rubu dinar to bai yi ba, aure kuma bai yi mai ba, bai dauru ba. Gwargwadon rubu dinar a wannan shekarar ya kai nawa? 9,210, 9,210. Kenan akalla in za a ba da sadaki ya kamata kai ya gaza naira 10,000. Kar ya gaza nawa? Naira 10,000, domin ya zama ya yi meeting din wannan minimum da aka saka. An gane wannan? Sauran maluma suka ce a ba lalle sai ya kai rubu dinar ba. Me dalilin su? Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura wata aure da abin da bai kai wannan ba. Kamar hadisin al-mawhuba, annabi yana zaune sai ga wata bayar Allah ta zo ta ce ya rasulullah ji'ituka ahabu laka nafsi, na zo na baka kaina in ka amince ka aure ni. Fasa'ada nazara ilaiha sallallahu alaihi wasallam wa sawwabahu thumma ta'ata'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'asa. Annabi yana zaune sai dago kansa. In mutum na tsaye a gaban ka, in kanka na sunkuye, in zaka dago daga ina zaka fara kallon sa? Daga ƙasa har zuwa sama. Kaga annabi ya kalli matar kenan. Sannan sai annabi sun koyar da kansa ƙasa. Annabi bai shirya yin aure ba, ko ba zai ce mata ban san ki ba. Yau annabi ya ce bai san ka, ka shiga uku. Annabi sarkin tausayi, in ya ce ki haƙuri ban san ki, yau ai dina tafi sai a ce ga wacce annabi bai so. In dai wasa kuma da annabi ya ce bai san ta, Allah ma ya ce bai san ta. Saboda haka annabi ba zai iya faɗa ba, sai ya shiru. Nan take sai wani mutum ya miƙe ya ce ya Rasulallah, in lam takun laka biha hajatun fazawwijniha. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in kai baka da buƙata, ni ina da buƙata, ka auren mun da ita. An samu wani babban jarumi haka. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce har inda ka shai, kana da wani abu da zaka ba da a matsayin sadaki? Wannan mutum ya ce la ya Rasulallah. Annabi ya ce izhab ila baitik fanzur hal tajidu shay'a, je gida ka fafata ko zaka samu wani abu. Mutumin ya je ya buga ya buga ya dawo ya ce ya Rasulallah, ban samu komi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce iltamis walau khataman min hadidin, je ka samo koda zobe na bakin ƙarfe ka kawo a bata a matsayin sadaki. Zobe na bakin ƙarfe kima sa bata kai rubu dinar ba. Bata kai me ba? Bata kai rubu dinar ba. Mutumin ya je buga ya buga ya ce ya Rasulullah, lam ajid walau khataman min hadidin, zoben bakin ƙarfe ma ya gagara. Ya ce walakin haza izari, sai dai ga zanin da nake daurawa, shi ke na abin da na mallaka. Sahabi ne ba, amma bai kai kara Allah ya ce talauci ya matsa mai lamba ba. Annabi ya kalle shi ya ce ma za ta sana'u bi izari, in labistahu lam yakun alaiha minhu shay wa in labisathu lam yakun alayka minhu shay. Me za ta yi da zanin da kake daurawa? To ya za a yi? Ka ce ka bata shi sadaki, in ita ta karɓa tun da sadakinta ne, to kai kuma baka da abin da zaka daura, ya zaka yi yawo? In kuma kai ka ci gaba da daurawa kuma ka bata sadaki, to ita me ta samu? Kun gane karatu? To mutumin nan da ya ga annabi bai wani hukunci ba sai ya samu wuri ya zauna. Annabi sai aka ci gaba da tattauna sauran matsaloli na addini. Can mutumin nan sai ya tashi ya fara tafiya. Da annabi ya ga ya fara tafiya sai ya ce a kira shi. Da aka kira shi ya dawo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hal ma aka shay'un min alquran, akwai wani abu daga Qur'ani mai girma wanda ka haddace? Wannan sahabi ya ce ƙwarai ya Rasulullah, ba kuɗi ka amma akwai hadda.
Eh, me ka haddace? Ya ce ma'i suratu kaza wa kaza, ya ƙirga wasu surori, ya ce duk ya haddace su. Annabi ya ce tahfazuha an zuhari qalbin, za ka iya kawo su tilawa da ka ko sai ka duba? Ya ce ya Rasulallah, da ka zan iya kawo su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa to je ka, qad ankahatukaha ala ma ma'aka min alquran. A wata ruwaya qad zawwajtukaha ala ma ma'aka min alquran. A wata ruwaya qad mallaktukaha ala ma ma'aka min alquran. Annabi ya ce na aurar maka da ita bisa abin da ke tattare da kai na Qur'ani. Ka je wannan surorin ka koya mata ta haddace, kwadagon koya mata da wahalar da ka sha shine sadakin. Ina fata an gane wannan. Wato sigogin hadisin mafi yawa kuma suka fi inganci shine ruwayan qad zawwajtuka ha da qad ankahatuka ha. Da wannan ne malamai suka ce in an zo wajen daura aure ba za a ce na baka ba, sai dai na aurar maka. An gane wannan? To amma akwai ruwaya ta zo qad mallaktuka ha, na mallakar maka. To amma an hada da sadaki, an ce alama ma'aka min alquran. Shi yasa mazhabar Malikiya suka ce in ka ce na baka bisa sadaki kaza, ka hada da sadaki, to ya wadatar, ba sai ka ce ka aurar ba. Kenan wannan ya nuna cewa an daura aure da abin da bai kai mai ba, bai kai rubu dinar ba. Sa'id ibn al-Musayyib tabi'i ne, babban tabi'i, kirari ake masa, ana ce masa akhirul mutaqaddimin. Duk tabi'an da suka rayu da shi almajiransa ne. Sa'id ibn al-Musayyib yana da ɗalibi, sunan ɗalibin nashi Abdullahi ibn Wada'a. Ɗalibi ne haziki mai ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ran nan sai ga an yi kwanaki bai ga ɗalibin ya zo makaranta ba. Abinka da malami mai son ɗalibansa, ran da ɗalibin ya zo sai ce, ya kai Abdallah, kwanan nan baka samun zuwa makaranta. Ya ce Allah gafarta malam, mata ta ce Allah ya mata rasuwa. Malam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah jikanta ya gafarta mata. To me yasa ba ku sanar da ni ba, ni ma in samu sallar jana'iza? Sai Allah gafarta malam, abubuwa sun maka yawa, ga karantarwa, ga ansa fatawa, ga sulhu tsakanin al'umma, wannan ka ai ya kamata mu ɗauke maka. Sai ce to yanzu ka yi aure ne? Abdullahi bin Wada ya ce aure aka rama kalla, wa zai bani shi a garin nan? Ya ce saboda me? Ya ce saboda tsabar talauci da nake fama da shi. Ce ban gane ba. Ya ce Allah gafarta malam, ka ga duk duniya abin da na mallaka dirhami 2. Dirhami nawa? Dirhami 2. Shi ba wanda zai ban yasa. Sai ibn Musayyib ya ce akwai wanda zai baka yasa. Ya ce waye? Ya ce ni. Ya ce wace yarinyar? Sai ya faɗi sunanta. Abdullahi bin Wada'a sai ji labarin kamar tatsuniya. Kun san dalili? Ɗan shugaban ƙasa na lokacin ne yake neman yarinyar da aure. Za ta je presidential villa ne. Za a hana ɗan shugaban ƙasa a ba almajiri wanda abin da ya mallaka ƙwandala 2. In ba magabata ba waye sai wannan? Ba ɗan shugaban ƙasa ba, ko ɗan gwamna ka nemi aure da shi saboda takama kana da tilawa kana jin za a baka? Eh? Ko ciyaman na local government? A banda kansila ga. A banda kansila ka, kansila ka bai isa ba, ai wuyansa bai kwari sosai ba. To amma ya za a ɗauki ƴar ɗan gwamna yana neman yarinya, kai ma ka shiga, kai ma ka san ɓata wa kanka lokaci za ka yi. In alarama ne kai sai a ce kai alarama da karambani. Sai yaya a ce wai yarinyar da ɗan His Excellency ke nema, wai shi ma shigo yana nema. In ban da karambani to tilawa za ta ci. Ci ai ba kufi'insa ba ne. Sai a ƙirƙiro wani abu hakan nan sai a lalata abun gaba ɗaya. Ya ce Allah gafarta malam, za ka ban wannan yarinya? Ya ce na ma baka. Ka ce ka karɓa. Ya ce na karɓa. Dirhami 2 ba kawai nake da shi. Ya ce eh. Dirhami 2 bai karbo dinar ba. Ko ya karbo dinar? Bai karbo dinar ba. Kawai sai fara inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, kawai sai fara kurbatul haja. Ce an gama ɗaurin aure dan shaidu sun ji, saboda haka yanzu ka zama ango, kana iya tashi ka tafi. Ya kama hanya shi kaɗai na tofa, wannan wani irin aure ne, sai ka ce auren ya ƙashi. Ya dawo gida dare ya kwanta ya gagara bacci. Yau kai ne ma ba za ka yi bacci ba. Shi da Musa yana so ya gano labarin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, da gaskiya ake ko ana wasa da hankalin shi ne. Can sai wata dabara ta same shi, ya ce na san yadda zan yi in tabbatar da gaskiyar magana. In Allah ya kai mu gobe zan je in ce ina so in ga amaryar.
In aka banni na ganta, to daga nan sai in fara gano bakin zara. In kuma aka ce ba zan ganta ba, daga nan in cika riga ta iska ya sai da dare yau. Sai ji yanzu ya gamsu da shawarar. Can kuma sai wani tunani zo masa, to in har zan je in ga amarya ya kamata in mata ya kyauta haka. Dirhami 2 kaɗai yake da shi. To ina zai je ya samu bashi? Kun san malamai ba a san basu bashi. In ka je neman bashin 20,000 sai a ce to ala gafarta malam, kai haƙuri, maganan bashi dai babu, amma ga 5,000 an baka ne fi sabilillahi, yadda gobe ba za ka ƙara dawowa ba. To ina zai je ya samu bashi? Yana cikin wannan tunani kwakwalwarsa ta tsaya gagara tunowa, sai ji ana sallama a ƙofar gida. Sai ya zumbure ya taso ya zo bai buɗe ƙofa ba. Ana ma sallama da daddare kakka buɗe sai ka san wane ne ke sallama. In ba haka ba wata ran zaka samu matsala. Ya ce wa ke sallama? Aka ce Sa'idu ne. Wani Sa'idu? Sa'idu ne. Ban gane ba. Sai ta maza ya buɗe ƙofa. Yana buɗe ƙofa sai ga malamin sa ne Sa'idu ibn al-Musayyib. Malaman da masu tawali'u, ba wani akramaka Allahu ne, al'alimu al'allamatu mai tarin sani. Wannan sai malaman yanzu. Dan karatu cikin cokali, amma a rinka wani daga allon kafada, ana wani toroko, ana wani boka sari, ana wani muzure, ba a ma iya gaisawa da mutane, da kyar ake miƙa wa mutane hannu a gaisa. Wai shi akramaka Allahu. To abi a hankali dai akramaka Allahu. Wallahi in kai wasa ka tsaya girman kai sai ka je lahira almajirin ka ya wuce aljanna ya baka a gada. Kaga an samu matsala. Yana ganin malamin sai ya rude. Ana gafarta malam, lafiya ka zo? Ce lafiya kalau. Ba za ka aiko in je ba sai ka zo da kanka? Ya ce a abin da ya kawo ni ne ya kamata in zo da kaina, ba irin na aikowa ka je ba ne. Me ya faru ala gafarta malam? Ya ce a ka manta da cewa kai ango ne, an daura ma aure ɗazu? Ya ce ala gafarta malam, dama auren nan da gaske ne? Sai dai musulmi ya ce to ana aure da wasa ne? Ai da aure da saki da yantawa ba a yi da wasa, ba a wasa a wayannan. To yanzu me ake ciki? Ya ce kana goro ka yi sabo amarya, bai kamata a barka ka kwana kai kaɗai ba, amaryar ka ce aka kawo maka. Amaryata ina take? Dama sai Ibn Musayyib dogo ne, yana da jiki haka, ga alkyabba, sai dan ba da wuri, sai ga wani abu cikin lullubi. Ya ce ke wuce daga ciki. Ta wuce ciki. Shi ango ya buɗe baki ya gagara, bai san me zai ce ba. Ya ce kai rufe gidanka. Ya rufe ƙofa, sa sakata, ya tura sakata, ya ce to na bar ku cikin amincin Ubangiji. Amarya ta jira ta jira, ya gagare mata magana, sai ta wuce cikin gida. Ta je ta shiga ɗaki. Tana shiga ɗakin, kun san me ta tara a ɗakin? Yan tabar masa ta kwanciya da randarsa ta ruwa da gwangwaninsa na alwala da yan jakan makarantarsa. Amarya ta cire lullubi hijabi ta aje akan tabarma. Da ya kalle ta sai ya rude, tun da ya zo duniya bai taba ganin kyakkyawar yarinya irin ta ba. Zankaɗaziya ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ba nan ya sha mamaki ba. Abdullahi ibn Wada alarama ne, gangaren irin alarama birnin Kebbi nan, gangare ne. Kun sai irin su alarama wasu birnin Kebbi, su sun wuce alarama, sun kai gangaran. Tunda sun je alƙalan Qur'ani na duniya sun caza sun caza, suka ce kai ba matsala, mun bincika zanzan. To irin su Abdullahi bin Wada ne, gangaren ne, yana da Qur'ani. Amma kun san me ya faru? Da ya dan tsokano amarya sai ji amarya ta fi ƙarfin shi, bai sai tilawa gaban amarya ba. Ta fi shi tajawidi, ta fi shi ƙarfin hadda. Da ya dawo wajen hadisai, shi hadisan kawai yake haddacewa, sai samu ita amarya da hadisan da rijalul hadis gaba ɗaya take haddacewa. Ya dawo ɓangaren adab, ya samu ta wuce shi, larabci ta wuce shi, duk wani fanni na ilimin ya taba sai ji tafi ƙarfin shi. Sai ya ji ashe shi daga yau ma ya futa zuwa makaranta. Allah ya kawo masa malam har gida, ya jefa kuma ya cafke. Lalla ga tambaya, wani laifi amarya nan za ta masa ya ce na sake ki? Yana da wahala, saboda an ɗaura auren a jikin mutunci. Abinda iyaye yawanci ba su gano ba kenan. Duk wanda ya baka yarsa, duk wanda ya aure yarka ya gane ka bashi yarinya ne saboda kuɗi da ke hannunsa, yarinya ba ta kima. Ba ta da me? Ba ta da kima. Da ta mai shankar cike saurara, ba haka nan banza fa aka bani ke ba, sai da aka leko aka ga abin da ke nan. Ba ta da kima, ba ta da daraja. Shi yasa ana so a aure, aure mutunci yake buƙata.
Ba laifi ne mutum yana da kuɗi a bashi mata ba, abu ne mai kyau. Amma ya gane ba kuɗin kaɗai yasa aka bashi ba, akwai mutunci da nagartarsa da aka duba, akwai kyawawan halayensa da addininsa da aka yi considering da su, ba kuɗin zalla aka kalla ba. Duk wanda ya gane kuɗinsa zalla aka kalla aka ɗauke aka bashi, ba za ta yi kima a cikin gidan ba. Menene mahallin shahida a ciki? Shine an ɗaura aure da abin da bai kai mai ba, bai kai rubu dinar ba. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa a sauran mazhabobi suna ganin cewa ana iya ɗaura aure da abin da bai kai rubu dinar ba. Amma kamar yadda na gaya muku, a mazhabar Malikiya ba a ɗaura aure da abin da bai kai mai ba, bai kai rubu dinar ba. Dole sai ya kai rubu dinar kamin a ɗaura aure. Allah ta'ala ya samu dace. Shine wa atun nisaa saduqatihinna nihla. Malamai suka ce kalmar da aka ce wa atun nisaa, ku ba mataye, suka ce har yanzu yar gidan jiya ana ƙara ƙarfafawa mutane gwiwa su aure fiye da mace ɗaya. Kowa da ke makalewa da mata ɗayan nan hatsari ne. Kowa ya samu mata guda ɗaya makale a nan yana da hatsari. Su kuma mata ga su da ƙin kishiya. Ita mace duniya ba abin da ba ta so kama mata kishiya. Kuna zaune lafiya, da an ce za a ƙaro amarya kuma sai ta rude, ta ce billahi lazi ni ci wannan cin mutuncin ni, to menene ba na yi a gidan, to me na rasa? A ba abin da baki ba abin da kika rasa. Allah ne ya ce a ƙaro, annabi ne ya ce a ƙaro. In za ki faɗa da annabi ki fito ƙarar ki faɗa da annabi, kar ki ɓata mana lokaci. Mu gane inda kike, mu samu hukuncin da ya dace da ki. Wa ya ce a ƙaro? Allah ne ya ce a ƙaro. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙaro, sunnar sani. To ya zaki ɗauko wani baƙin ciki, baƙin kishi ke ɗora wa kanki? Ke baki ga ke ma kina haihuwa, wataƙila ga yaya mata na Allah ya baki, in sun rasa mazaje zaki ji daɗi? To Allah ya baki yaya mata 12, kuma duk samarin anguwarku kowa na da mata, kuma su ma matansu ba su yadda a ƙara ba. In ga tukunya zaki sa su ki dafa ko ya zaki da su? Idan an ce za a ƙara miki mata, yi fatan alkhairi. Kwanan nan wata 'yar uwa ta kira ni a waya daga Kaduna, ta ce malam, na ce na'am. Ta ce ina so ka mun addu'a, Allah ya kawo mun wata jarabawa, kuma Allah da sai na ci jarabawa. Ina so ka taya ni addu'a Allah ya sa na ci jarabawa. Na ce me jarabawar? Ta ce shekara kaza ina tare da mijina, ni kadai a cikin gida, na baje koli, komai na tafiya daidai, muna rayuwa ta mutunci da girmamawa da ƙauna da soyayya. Ya dirko min yanzu ya ce amarya zai mu. Na ce to ke kaka kika yi? Ta ce tun da ya ce amarya zai yi, na ce in Allah ya da alkhairi ne. Ta ce tun daga ranar nake surfa addu'a, amaryar Allah ya mata albarka, Allah ya sa ni da ita mu zauna lafiya. Ta ce abin da nake so na bayar gudunmuwa, ina so in an yi auren don Allah ka samu lokaci ka zo ka yi mana walima, a yi wa'azi a wajen walima. Ta ce ni nake so in ɗauki nauyi, ni kuma gudunmuwar da zan bayar wa auren kenan, ka karantar da mu ƙa'idoji na zamantakewa tsakanin mata biyu, kuma na maka alƙawari duk abin da ka karantar da mu tsakanina da Ubangiji zan yi aiki da shi. Ta ce kuma sannan malam ina roƙon abu guda ɗaya. Na ce menene? Ta ce ni nake so in ɗinka masa kayan da zai sa a biki. Ya halatta? Na ce ya halatta. Ta ce to sai na samo telan da na san ba wanda ya kai shi ya ɗinki, ya rangada masa rigar da zai shiga ɗakin amarya tare da shi, shedan sai na murƙushe shi na kai shi ƙasa. Ta kuce kuma wallahi tsakanina da Allah nake. Wannan ta fi ƙarfin wa? Shedan. To amma ki riga an ce za a miki amarya shikenan, kin kumbura baki, to billahi lazi wannan cin mutunci ni Allah ba zai gwada mun shi ba, duk matakan da zan ɗauka. Kawai shi kenan ta kwashe ya akwai ta da ya tinkiyarta ta kai kasuwa ta sayar. A kira mai amalanke, a kwashi kujeru a kai wajen kafinta da su kabar wai yanzu ne za a yi kwaskwarima wa ɗaki. Kai sauri ka gama, matsiyaciyar saura sati 2 ta zo. Ba wata matsiyaciya ke ce. A sake leda tsakar ɗaki, a sake labule, a sayo miji sabuwar buta. Ba saya mai sabuwar buta dan Allah ba, sai yanzu da zai amarya. A lokacin ne za a saya masa mai sabuwar buta. Wai duk kishi ne. Ta rinka huci ita kadai a cikin ɗaki kamar bala'i. Tana hutu, wannan ba zai hana auren ba. Ke kin zauna da bakin ciki, kin murtake fuska, kin zubar da ajinki wajen mai gida, kuma an yi amarya, ran da amarya ta zo kin ƙara ruɗewa, ƙawaye sun ziga ki, Ai sakacinki ne baki tashi tsaye ba, yanzu yan matan zamani sai an tashi tsaye, in ba haka ba za ta raba ki da 'ya'yan. Tashi tsaye na fa shine ta je wajen boka. Su ko bokaye matsiyata suna nan sun yi kwanto cikin mutane, banda kulle sharri da bala'i ba abin da suke yi. Da ta je aure za muke yi, to magana babba ce. Kawai ya karɓe mata kuɗi ya je ci kaza. Ita kuma ga bakin ciki, ga ba kuɗi, kuma ga auren an yi. Ki koma ga Allah, ki dogara ga Allah, ki ce Allah ya sa albarka a ciki. Kin huta ko baki huta ba? Shikenan kin huta. Kai miji ka ji tsoron Allah, kai adalci. Ke kuma kada ki kirkiro wa kanki abin da zai zame miki fitina a cikin rayuwa. Mata da dama bakin kishin su shike kawo matsala a cikin gida. Da dama mata suke raba kan yara a cikin gida. Mai gida na ƙoƙarin ya haɗa kan iyalinsa, wata matsiyaciya ta keɓe ɗanta, ‘ya'yanta, ta cusa musu cewa ‘yan waɗanda ta haifa su su kaɗai ne da suka fito ciki ne, su kaɗai ne ‘yan uwa, sauran ba ‘yan uwa ba ne, ‘yan uba ne. Ta haɗa gaba, kaga yara sun girma, Allah ya buɗa musu, ya wadata su, amma ba sa iya taimakon juna saboda guba da aka ɗiga musu daga cikin gida tun suna ƙanana. Wannan duk bala'in da mata ke haifarwa cikin gida kenan wajen kishi. Wata matan masu hana kansu jin daɗi. Yanzu fa mata suke hana kansu jin daɗi a cikin gida saboda me? Saboda bala'insu. Yanzu ko kasuwa kaje zaka siyo matar ka zani, in kana da mata guda biyu ko uku, to sai dai ka siyo kala ɗaya. In ba haka ba bala'i za a yi. Hadisi ne? Aya ce? Babu. Kishi ne kawai na mata. Darajar atamfar ne aka ce ta zama iri ɗaya. In super Holland, super Holland. In super wax, super wax. In super exclusive, super exclusive. In Aura, in Swiss lace, in Japan wax, in Cote d'Ivoire, Niger wax, goggo sha'u, baccin ki ya ja miki. Class da atamfar ne aka ce zama daidai. Darajar atamfar shine aka ce zama daidai. Amma fentin atamfar a kalli kalar jikinki a saya miki wanda zai macin da ke. Ke fara ce sal, ai bai kamata a saya miki atamfa fara ba, sai a sama miki mai duhu. In kika saka sai hasken ke fito sosai, saboda bi ziddiha ta tamayyazul ashiya'u. In baka ce aka hada mata da baka atamfa ba sai ta zama yar duku nunu ba. Ita me ya kamata a sama mata? Atamfa mai haske. Idan ta saka sai atamfar ta haska ta. Da tana black sai ta koma ash. An samu ci gaba ko ba samu ci gaba ba? To yanzu kana da mata guda uku, duk sai ka ɗebo musu atamfa blue, sai ka ce za su tafi assembly gaba ɗaya kala ɗaya. In ba haka kai ba kuma bala'i za yi. Da ka siyo atamfar darajar su iri ɗaya fa, amma wannan mai hoton ɗawisu, wannan mai hoton tabarma. Uwar gida da an bata mai hoton ɗawisu, to an rinka bala'i kenan. Da ƙawarta ta zo, ni billahi lazi rashin adalcin gidan nan ya ishe ni haka, yanzu har wajen sutura, yanzu jiya ya kawo wasu atamfofi guda biyu, baki ga wata atamfa ba mai hoton tabarma, baki ganta ba, tana sheƙi tana walƙiya, ina ji ina gani, billahi lazi aka hana ni, aka ɗauki wata. To da ita kuma aka ba mai hoton tabarmar, nan ma bala'i za yi. Sai ta ce wata mai hoton ɗawisu, ke da kin sayar da gashin ɗawisu yake, baki ga atamfar nan ba. Amma aka hana ni, aka ɗauko ta mai hoton tabarma. Da Allah ba zamanin su iya da shi kenan sai ta bi abin ta lalata shi. Ita dai kawai ba a yi adalci ba. Saboda haka in kana so ka zauna lafiya sai dai ka sai kala ɗaya. Yanzu akwai wanda zai samu kuɗi ya je kasuwa zai siyo kaji a yau gida farfesu. Idan ya tuna yau ba wance bace ke da girki sai ya haƙura, dan ya san in ya siyo ba girkin ta ba bala'i zai. Sai da ce abin kuma yanzu har wajen tukunya ma sai mun gane, wato ba za a ce fa ne mai kauri ba sai ran da aka ga ba girki na ba. To billahi lazi wannan rashin adalci ta hana gida zama lafiya, kuma fa da ita za a haɗu a cinye, ko ba da ita za a ci ba? Da ita za a ci. Ga ta da kwaɗayin tsiya sai ka ce mayya, amma kuma ta rikita gida, ta hana gida zama lafiya. Jiya bai da kuɗi ya kawo abin da ya sauƙaƙa. Ƙur'ani cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته.
Wa man qudira.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
What is the reason behind it?
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
In jiya ana cikin tsanani.
سيجعل الله بعد عسر
Yusra. Abinda Ya faɗa kenan, ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. In akwai yalwa a ciyar da yalwa ko? A ɗebo katan na taliya da indomie da makaroni da kire-kiren na kwai da kilo na hanta da na koda da cow tail da cow leg da karafish da. In babu hali kuma mata ya sara ba zabuwa sai a kawo kafi zabuwa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Sai ya ciyar daga me? Abinda Allah madaukin sarki ba. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ata. To amma yanzu in ka haɗu da wata takadara wai ce fa nan mata sa ido. Da safe in miji na ɗakin da da ƙarfe 8, to gobe tana nan ta kura agogo ido. 8 na yi ta ce to bari ta ji zai fito ko bai fito ba. Sai ta fara cika 8:30, 9 kan an kara sai ka ji ta fara ɗiman yara a tsakar gida. Tana ɗan to jiya akwai inda zai je, shi yasa fita da wuri. Yau ba inda zai je, shi kenan dole sai ya bar gidansa. Dole. Wannan kishin ya saba wa Islam. Mata ku ji tsoron Allah. Mace tana iya yi wa ɗan kishiya sharri. A nan cikin Yolan nan mun yi wa'azi ɗaya daga cikin makarantu bara. Ina jin dokta kana nan ko? Wata baiwar Allah ta rubuto tambaya. Ta ce Allah gafarta malam, na ji wa'azi kuma hankali na ya tashi. Ta ce ina da kishiya ta haka na shiga bokaye sai da na haukatar da ita. Yanzu haka tana nan tana yawo tsirara tana jefe-jefe da yara. Ta haukatar da kishiyarta cikin bokaye. Ta samu wani matsafi aka yi kulumbu a nan fa cikin wannan nan ba wani gari ba. Ta ce kishiyar sai da ta haukace. Ta ce kishiyar ta baɗa ɗan ma na gaba zan iya rayuwa da shi a gidan ba saboda gabata da uwarsa. Ta ce ni da kaina na sayo guba maganin ɓera na sa masa abinci ya ci, cikin sai kulle ya mutu. Ne ta kukan ƙarya aka ɗauka da gaske ne aka je aka binne shi. Sannan na ji hankali na ya kwanta. Ta ce ala gafarta malam, na ɗauka ba matsala, sai yau da aka yi wa'azi hankali na ya tashi, ya zan yi Allah ya yafe mu. A nan cikin yau da mun je wa'azi ɗaya daga cikin makarantun ku na mata. Daga nan za a gane bala'i. Bala'i ya kai ga kishiya ta shiga bokaye ta haukata kishiyarta. Wannan bai isa ba, ɗan da aka bari a gidan ta kashe yaron. Saboda mai kishi. Wannan wani irin bala'i ne. Ɗan kishiya da ke gaba da shi, ke ka sani ko shi Allah zai rufa wa asiri ya buɗa mashi, shi zai kai ki umra. Ƴaƴan da kika haifa kin sani ko duk ƴan da ko kika haifa baki sani ba. In kin yi sa'a ma Allah ya tsere su a nan gurin, Allah ya musu albarka da sauƙi suna neman halal. Ko ɗan da ko ba halal yake nema ba. Kin ma yi sa'a kenan. In baki sa'a ba duk su zama ƴan bula da ashana. Kowane ya zama niga, wata ran ya naushe ki bayan ya sace miki agwagwa. Kullum ya jefa ki cikin bala'i ya sake hawan jini. Kin san ko irin wannan kika haifa? Dan kishiyan da kike jin haushi, kika san darajar da Allah ya bashi, kika san me zai zama nan gaba? Ki riƙe shi hannu bibbi, wata kila nan gaba shi zai taimake ki baki sani ba. Mata nawa suka azabtar da dan kishiya ƙarshe zama shi riƙe su ƙarshen rayuwarsu? Mata nawa? Saboda haka mata, wannan kishi bakin kishin ku aji shi. Qur'ani ya ce wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Allah ya ce fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsa. Idan ka ba matarka sadaki, matar kuma ta ji daɗin zaman aure, sadaki naira 50,000 ka bata. Ta ce mai gida, ka ce na'am. Ta ce 50,000 ɗin da ka bani sadaki ga 20,000 na dawo maka da shi, 30 ya ishe ni. An bari ga an gama ɗaura auren, amma ta ji daɗin zama da kai. Sadakin da ka bayar bisa zaɓinta, bisa raɗin kanta, bisa ƙashin kanta, sai ta ɗebo wani a ciki ta ce ga wannan ta baka, ta rage maka sadakin. Allah ya ce fakuluhu hani'an mari'a, a sha farfesu lafiya da wannan kuɗi ba matsala in ji Allah. A sha me? A sha farfesu lafiya. Shine fakuluhu hani'an. Fakuluhu hani'an. Idan aka ce wannan abu ya zama hani'an, wato shine abin da yake da daɗi, yake da ɗanɗano, zai gamsar. Mari'a kuma wanda yake da daɗin haɗewa ba tare da an samu matsala ba. Ina fata fahimci wannan. Aka ga wannan duk farfesu yana ciki, ko bai haɗa wannan sifofin ba? Saboda haka fakuluhu hani'an ma'ari'a, a sha farfesu lafiya in ji Allah, babu matsala. Allah ka ƙara wa matanmu albarka, Allah ka ƙara musu haƙuri da mu, Allah ka haɗa mana kan iyalanmu, ka sa musu albarka, ka zaunar da su lafiya, mu rayu da su kan suna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Mu tafi aljanna tare ranar tashin alkiyama. Ka san ba daɗi kamar zaka shiga aljanna, nan gefen uwar gida, nan tsakar gida, nan ƙuryar gida, nan turakar gida, nan nan. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.